Salamu alaikum mai saurare, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a cikin wannan tasha taku mai albarka, tashar Islam on Muslim TV, a cikin wannan shiri da za mu riƙa gudanar muku mai suna Labaran Gabas ta Tsakiya. Wannan shiri na Labaran Gabas ta Tsakiya mun ƙirƙiro shi ne domin sanarwa masu saurare da kuma kallon mu da bibiyar mu a wannan kafa ta YouTube, dukkan sauran kafafen sada zumunta, halin da ƙasashen Gabas ta Tsakiya suke ciki, musamman ƙasashen Musulmai. Wane hali suke ciki, wane ƙalubale suke fuskanta da kuma makomarsu. A yau za mu kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa ko suka faru tun daga ranar Litinin da ta gabata, wato wannan satin da muke ciki, har izuwa yau Juma'a 7 ga watan Maris. Tare da ni naku Bashir Abdullahi aka Sufi. Mai sauraro, kafin mu cika ka da surutu, bari mu shiga kaɗan daga cikin shirin. A shirin namu na yau za mu ji cewa sojojin Siriya sun yi wata mummunar gwabzawa da 'yan bindiga masu alaƙa da Assad. Mayaƙan da ke da alaƙa da tsohon shugaba Bashar al-Assad sun kai mummunan hari kan sojojin gwamnati a ranar Alhamis, wato jiya kenan. A cewar mahukunta, wanda ke ɗaya daga cikin hare-haren da suka fi muni da aka kai wa gwamnati tun bayan da 'yan tawaye masu kishin addini suka karɓi mulkin ƙasar Siriya. Aƙalla jami'an tsaro 13 ne suka mutu a fafatawar da ta auku a yankin gaɓar teku na Jeblah, kamar yadda gidan talabijin na gwamnatin Siriya, wato Syria TV, ya ruwaito. Babban jami'in tsaro na yankin ya ce jami'an tsaro da dama sun mutu kuma wasu sun jikkata a cikin abin da ya bayyana a matsayin wani shiri na musamman da ragowar 'yan bindigar Bashar al-Assad suka aiwatar. Wannan tashin hankali ya ƙara dagula lamarin a yankin gaɓar tekun, wanda shi ne tushen ƙabilar Alawite ta Assad. Mai sauraro, ita wannan ƙabila ta Alawite ita ce ƙabilar da hamɓararren shugaban ƙasar Siriya Bashar al-Assad ya fito, wato Bashar al-Assad ɗan ƙabilar Alawite ne, kuma yana ƙara zama babban ƙalubale, wato wannan hari yana ƙara zama babban ƙalubale ga shugaban riƙon ƙwarya Ahmed al-Sharaa, wanda ke ƙoƙarin tabbatar da mulkinsa. Kimanin kwanaki 90 kenan tun bayan da 'yan tawayen Hayat Tahrir al-Sham, wato HTS, suka kifar da gwamnatin Assad, amma har yanzu yunƙurinsa na haɗa Siriya bayan shekara 13 na yaƙin basasa, wato na fama ko fafutuka na yaƙin basasa da aka gudanar shekara 13 da suka gabata, na fuskantar ƙalubale da dama. Ɗaya daga cikin ƙalubalen shi ne matsayar Isra'ila cewa ba za ta lamunci ƙungiyar Tahrir al-Sham ta kafa sansani a yankin kudu maso yamma da ke kusa da kan iyakar ta Isra'ila ba. Tashin hankalin ya fi muni a yankunan tsaunuka na gaɓar teku, inda gwamnatin Siriya ta jibge dakarunta da dama. Mazauna yankin sun ruwaito cewa sun ji ƙarar harbe-harbe masu ƙarfi a birane da ƙauyuka da dama a ranar Alhamis. A cewar Laftanar Kanar Mustapha Naifati, shugaban tsaro na lardin Latakia, 'yan bindiga masu biyayya ga Assad sun kai hare-hare a kan sansanin jami'an tsaro da shingayen bincike a Jeblah da ke kewaye. "Mun yi rashin jarumai da dama, kuma wasu sun jikkata a harin," in ji shi a cikin wata sanarwa da ma'aikatar cikin gida ta fitar. Ya ƙara da cewa sojojin gwamnati sun daƙile harin. Ya ƙara da cewa sojojin gwamnati sun daƙile harin a yankunan karkarar Jeblah, amma har yanzu ana artabu a cikin birni. Gwamnatin Assad ta fi dogaro da 'yan ƙabilar Alawite a cikin tsaro da hukumomin gwamnati, amma sabuwar gwamnatin kishin addini tana ƙoƙarin sauya tsarin, ciki har da korar ma'aikata da dama. Wasu daga cikin masu rajin kare haƙƙin Alawite sun ce an ci gaba da kai wa al'ummarsu hare-hare tun bayan kifar da Assad.
Musamman a yankunan karkarar Homs da kuma Latakia. Duk da cewa Sharaa ya yi alƙawarin gudanar da mulki mai haɗin kai, har yanzu bai gudanar da wata ganawa da manyan shugabannin Alawite ba, saɓanin yadda ya gana da shugabannin ƙabilu kamar Kurdawa, Kiristoci da Druze. Alawite ba su da cikakken haɗin kai, amma yadda ake samun ƙaruwar ɓacin rai da zanga-zanga a Siriya zai ƙarfafa gwiwowin 'yan bindiga da ke adawa da sabuwar gwamnati, inji Joshua Landis, shugaban Cibiyar Nazarin Gabas ta Tsakiya a Jami'ar Oklahoma. Ya ƙara da cewa hakan kuma na iya haifar da shisshigin ƙasashen waje. Gidan talabijin na gwamnati SANA ya ruwaito cewa jami'an tsaro a Jableh sun kama Ibrahim Huwaija, tsohon jami'in leƙen asiri da ya yi aiki a zamanin mahaifin Assad, marigayi Hafez al-Assad. Wani jami'in ma'aikatar tsaron Siriya ya ce ana ci gaba da gudanar da farmaki a yankin Latakia don kamo ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka haɗa da tsoffin sojojin gwamnatin Assad da ake zargi da aikata manyan laifukan yaƙi. Hukumomi sun kafa dokar hana fita a birnin Tartus bayan ɓarkewar zanga-zanga. Wani mazaunin yankin ya ce jami'an tsaro sun harba bindigogi don tarwatsa masu zanga-zanga. Tun farkon wannan makon, wasu 'yan bindiga da ke da alaƙa da Assad sun kashe jami'ai biyu na ma'aikatar tsaro a birnin Latakia, kamar yadda kafafen watsa labaran gwamnati suka ruwaito. A cikin makon nan rikice-rikicen Siriya da na tsaro sun haddasa hasarar rayuka a yankin kudu maso yamma na Siriya, inda jami'an tsaro suka ce kimanin mutum 12 suka mutu a birnin Al-Sanamein a cikin kwanaki biyu na tashin hankali a ranar Talata da Laraba. A cikin makon nan rikice-rikicen siyasa da na tsaro sun haddasa hasarar rayuka a yankin kudu maso yamma na Siriya, inda jami'an tsaro suka ce kimanin mutum 12 ne suka mutu a birnin Al-Sanamein a cikin kwanaki biyu na tashin hankali a ranar Talata da Laraba. Mai saurare, haka nan kuma idan muka tsallaka ƙasar Falasɗinu, za ka ji cewa Hamas ta aika da wata babbar tawaga zuwa birnin Alƙahira na ƙasar Masar a ranar Juma'an nan don ci gaba da tattaunawa a kan ƙoƙarin tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, wadda ta dakatar da rikici da Isra'ila, inji wasu manyan jami'an Hamas guda biyu. Wannan tawaga za ta gana da jami'an Masar a ranar Asabar don tattauna sabbin ci gaba, tantance matakin aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma duba batutuwan da suka shafi fara mataki na biyu na yarjejeniyar, inji wani jami'i ga AFP. A yayin tattaunawarsu da masu shiga tsakani na Masar, tawagar Hamas za ta buƙaci Isra'ila da ta aiwatar da yarjejeniyar, ta fara tattaunawa a kan mataki na biyu, sannan ta buɗe iyakokinta don ba da damar kai kayan agaji zuwa zirin Gaza, inji shi. Tawagar Hamas na neman yarjejeniya cikakke wadda za ta tabbatar da tsagaita wuta na dindindin, cewar wani jami'i na daban. Jami'in ya ƙara da cewa buƙatun Hamas na mataki na biyu sun haɗa da janye sojojin Isra'ila gaba ɗaya daga Gaza, kawo ƙarshen takunkumin da aka ƙaƙabawa yankin, sake gina yankin, da kuma tallafin kuɗi bisa shawarar da aka yanke a taron ƙolin ƙasashen Larabawa da aka gudanar a Alƙahira a makon nan. Mataki na farko na tsagaita wutar ya ƙare a ƙarshen makon da ya gabata, bayan makonni 6 na ɗan hutawa, wanda ya haɗa da musayar fursunonin Isra'ila da na Falasɗinu. Duk da cewa Isra'ila ta ce tana son tsawaita mataki na farko zuwa tsakiyar Afrilu, Hamas ta dage a kan cewa dole ne a ci gaba izuwa mataki na biyu na yarjejeniyar, wanda ya kamata ya kai ga kawo ƙarshen yaƙin gaba ɗaya. Daga cikin fursunonin Isra'ila 251 da Hamas suka sace a harin da suka kai a watan Oktoba Na shekarar 2023 wanda ya haddasa yaƙin. 58 na nan a Gaza, ciki har da 34 da sojojin Isra'ila suka ce sun mutu. A wani ɓangaren kuma, Hamas ta buƙaci Shugaban Amurka Donald Trump da ya gana da fursunonin Falasɗinawa da aka sako yayin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi a Gaza, bayan ganawarsa da Turawan Yahudawan Isra'ila da aka sako a ranar da ta gabata. Kamar yadda ya yi magana a kan azaba mara iyaka da Turawan Yahudawa suka sha, ya kamata shugaban Amurka ya nuna irin wannan girmamawa ga fursunonin Falasɗinawa da aka sako, kuma ya ware lokaci don ganawa da su da jin labaransu, inji babban jigon Hamas Basem Naim a wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ya rubuta wa Trump. Basem ya ce a halin yanzu an tsare fiye da fursunoni 9,500 na Falasɗinawa a gidajen yari na Isra'ila. A ranar Alhamis, Trump ya gana da fursunonin Turawan Yahudawa guda takwas da aka sako a wani ofishin Oval a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki a ranar 19 ga watan Janairu. Mataki na farko na yarjejeniyar ya haifar da sakin Turawan Yahudawa guda 33, ciki har da takwas da suka mutu, a madadin fursunonin Falasɗinawa kusan mutum 1,800. A ƙarshen watan Nuwamban 2023, an riga an sako Turawan Yahudawa mutum 105 yayin tsagaita wuta na mako ɗaya, a madadin fursunonin Falasɗinawa mutum 240. Harin da Hamas ta kai Isra'ila ya haddasa mutuwar mutane 1,218, mafi yawancinsu fararen hula ne, a cewar alƙaluman hukumomi. A harin ramuwar gayya kuma, Isra'ila ta kai farmakin da ya yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutane 48,446 a Gaza, mafi yawancinsu fararen hula ne, a cewar ma'aikatar lafiya ta yankin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce waɗannan alƙaluman abin dogaro ne.